Gama magana da kai ka kashe wayarka. Wani wai shi Inspector Abias yana nan tare da director a cikin ofis yanzu haka, kuma neman ka ake ruwa a jallo. Amma ka san me za a yi? Magamu da kai a bypass kamar ƙarfe 9 na dare. Eh, zan zo maka da registered SIM card kawai. Eh, to shikenan.
Gaskiya ba ta ɓoye ba, in ba da nufi ba, idanu ba sa kore ba. In ba da nufi ba, wa yake shirin yin barna? Mai gyara ba shi barna sai in ba gyaran
Da fatan dai kana da masaniyar abin da mu 'yan sanda muke tuhumar shi akai.
Ban sani ba gaskiya, amma abin da na sani kawai shine Ali Sa'ad mutum ne mai hazaƙa, mai kula da aikin shi, mai ƙwazo, mai kuma zuwa da wuri aiki. Amma abin da ban sani ba shine tunda na ga har yanzu bai zo aiki ba, ba mamaki ko yana da wata masaniya akan abin da kuke tuhumarsa.
Ok, yanzu yana ina?
I don't know, Inspector Abias. Wannan aikinka ne, kai ya shafa, right? Saboda haka kai ya kamata a ce ka san inda yake.
Haka ne. Yanzu zan iya samun phone number ɗin shi da home address nashi?
You are welcome, Mr. Abias. Wannan shi ya fi komai sauƙi. Sakatariya!
Ga wannan. Wannan ka ajiye su a hannunka, ko da akwai wani abu da za ka yi amfani da su, in ya so sai ka yi. Sannan idan kana da wata buƙata, wannan dai layin da na baka shi kaɗai ne kawai, sai ka neme ni. Kuma wannan kayan ma da ka ga na kawo ma, na ce ka sa domin ka ɓadda kama ne na kawo maka. Kuma ni ma abin da ya sa ka gani na sa ƙananan kaya, saboda mutane sun san mu tare da kai. Yanzu ina yin wata shiga wadda na saba yi, wasu za su iya biyo ni, kaga komai zai iya faruwa. To abin da ya sa ma kaga na sa ƙananan kaya kenan. Amma ni gaskiya zuciyata ba ta gaya min cewa kai ka kashe, kai wannan kisa.
Gaskiya ne, Alhaji Usman, ba ka sanin mai ƙaunarka sai ka faɗa cikin wata uba ko matsala ta hanyar da za ka fita ka rasa. Na tabbatar da cewa kai mai ƙaunata ne. Wallahi Alhaji Usman, na rantse ma da sarkin da ya busa min numfashi Allah ɗaya, ba ni na kashe Zainab Gali ba. Wallahi, wallahi ba ni na kashe ta ba. Ni sharri ne kawai, kai da ni, kuma na san kai da ni. Don haka godiya nake, Allah ya saka da alheri da taimakon da kake mu. Kuma ina so ka sani, sai na nemo wanda aikata wannan al'amarin da kaina, don na tabbatar da ni ba ni na kashe ta ba.
Ba damuwa.
Ka bar nan wajen, ka san nan bayan gari ne, wasu za su iya ganin mu ne da kai kuma su gane ka, kuma ba na so in saka a cikin matsala.
Gaskiya ne.
Na gode.
Ba komai.
Mai haƙa mugunta in za ka yi kar da kamanta, kar kai tsauri watakila ka bi ta kanta.
Labaran duniya, mai karantawa Salmanu Saminu kan Karofi. A yau ne gwamnatin tarayya ta ware kimanin kuɗi naira miliyan 350 domin inganta harkar taki a wannan ƙasar tamu. Nahiyar Turai, dusar kankara ta hallaka mutane shida a yankin. Ga labaran daki-daki. Hukumar 'yan sandan jihar nan tana neman wannan mutumin mai suna Ali Sa'ad, wanda ake zargin shi da kisan wata mai suna Zainab Gali. Binciken 'yan sandan da suka gudanar ya nuna lalle Sa'ad shi ke da hannu dumu-dumu a kan kisan gillar da aka yi ma Zainab Gali. A yanzu dai Ali Sa'ad ya gudu, don haka ake sanar da jama'a duk wanda ya gan shi ko ya san inda yake, akwai lada da hukumar 'yan sandan jihar nan za ta bayar, kuɗi kimanin naira miliyan 20. Ga ƙarin bayani daga wakilinmu Ahmed Ɗanlele.
Na yi ƙoƙari na yi tattaki har zuwa hukumar 'yan sanda ta State CID, inda na samu damar tattaunawa da Inspector Abias Ishak, wanda shine hukumar 'yan sanda ta ɗora wa alhakin nemo Ali Sa'ad a duk inda yake. Ga ma irin tattaunawa da muka yi da Inspector Abias Ishak. Inspector Abias Ishak, me za ka ce da irin wannan nauyi da hukumar 'yan sanda ta ɗora maka?
Watan aikin ɗan sanda bincike ne, wanda yake dama a ƙoƙarin polis shine ya nemo mai laifi a duk inda yake, sannan ya haɗa duk wani kes nashi ya miƙa wa kotu. So abin da muke son sanarwa da jama'a shine a shirye muke, kuma na sa kafar wando ɗaya da kowane irin mutum wanda yake azzalumi ko mai zamba cikin aminci ko mai sojan gona ko kuma wanda yake aikata ta'addanci irin na Ali Sa'ad. Don haka a shirye nake da in nemo Ali Sa'ad, in kama shi, sannan kuma in gurfanar da shi, in yi binciken da ya kamata in yi a kan shi, in miƙa shi kotu domin kotu ta zartar mai da hukuncin da ya sawwaƙa a gare shi.
To jama'a masu kallon mu, kun ji irin abubuwan da wato Inspector Abias Ishak ya ce. Mai rahoto Ahmed Ɗanlele.
To, madalla daga wakilinmu. A yau ne ƙungiyar Kano Pillars za ta kara da takwarata ta Nwanyu International a filin Sani Abacha Stadium da ƙarfe 4 na yamman nan.
Wai kin san me yake faruwa kuwa? Tab! Wallahi na je gidan wani abinci ne na ci abinci. Kawai sai aka saka wani labaran duniya. Wani ne ya kashe wata mata, aka sa gasar naira miliyan 20 da duk wanda ya kamo shi. Wai amma gashi fa shi yana nan, shi ma yana ci abincin, ina ma kallon sa, amma wasu gayo a gefensa kawai. Wai na ga wai da suka tako suka bi shi a guje, suna tunanin zai iya tsayawa su kama shi. Tab, lalle kin san cewa talauci ba kyau? A to ke ba abin da ne baki dariya ai.
A wani gidan abinci kake?
Hello? Ai ina nan ina Nasiha Restaurant nan na Ring Road. Eh, nan kusa da Tula. Wallahi na gaya miki. A'a, wani labarin ma tukun sai na ƙara su, sai na zo tukwana.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Mun shiru.
Ya shiru.
Tambayar ka zan yi, kuma ina so ka bani haɗin kai a tambayoyin da zan maka. Kuma ka sani, duk abin da na tambaye ka amsa kawai nake buƙata, kuma ba zan ƙara maimaita maka ba. Duk abin da na tambaye ka kawai ka bani an san abin da ka sani, ba maimaici. Ka ji magana ta? Ado mai shago mai gyaran takalmi. Sunanka ne ko ba sunanka ba?
Sunana ne.
Ka buɗe idonka da kyau ka kalle ni. Na san ka san ni. Na san ka taɓa gani na. Na san ka san fuskata. Sunana Alsat, ni ma'aikacin kamfani ne, mai mata ɗaya da 'ya'ya biyu. Sa'ilin nan ina da ƙwaƙwarar dangantakar alaƙa da Zainab. Kuma Zainab na san ka san abin da ya faru da ita na ya kashe ta da aka yi. Don haka kai ne mazaunin wannan unguwar wanda kake kasuwanci a cikin unguwar. Duk mutumin da zai wuce, in na kirki ne kana gani zaka san sa, in ɗan iska ne kana gani zaka gane shi. Haka ne ko baka ba ne?
Tabbas haka ne. In dai ba aiki nake ba, duk wanda yake wucewa ina kan ido na yake wucewa.
Akwai wani saurayi majiyin ƙarfi, yana da ƙasin ba, ya sa sarƙa tare da wata yarinya wacce ta sa dogon kaya, ta ɗan yi naɗi haka, sannan ta sa gilas a idanta. Su kawai nake so ka gaya min, domin ni yanzu zan iya yin komai don in ga na tsira da mutunci na. Wannan ita ce kawai ansar da nake so in samu a tattar da kai. Dalili kuwa, ni ne na farko da hukuma suke zargi da mutuwar Zainab Gali, kuma na san kai ma za ka iya zargi na saboda ka ga lokacin da na fito a kiɗime. Don haka ka gaya min su waɗannan mutanen guda biyu su waye su, kuma a ina ka san su. Ka sani waɗannan makaman duk da ka gani na tanadi su ne don in kakkafa su a cikin. Ina so ka sani, ni ba kafinta ba ne, ni kuma ba baka nake ba ne. Sa'ilin ni ba aikin bawa nake ba. Na tanaji su ne don na aikatar da su a jikinka idan baka bani amsar da nake buƙata ba. Ado, ka gaya min abin da ka sani.
Tabbas waɗannan cikakkun 'yan iska ne, kuma ba abin da ba za su iya aikatawa ba. Na san su sarai. Wannan mai kasin da kake gani sunansa Sulu.
Good.
Ita kuma wannan yarinya sunanta Suzi.
Ya yi kyau. Yanzu abin da nake so ka sani ko kuma ka gaya min, a ina suke, kuma yaya za a yi mu sadu da su, ya za a yi ni in gansu da idona. Abin da kawai nake buƙata da kai kenan, kai mun haka, ka gaya min.
Ai dukkan da har ba wanda bai san su ba. Kuma a ranar da abin da ya faru ma ni na gan su. Hankalina ne kawai ya ɗauki ina aiki, ban san inda suka shiga ba, amma na san su tabbas sun zo wajen.
Da Allah ka damu, menene asalin sunanka?
Ni sunana Ado.
Shi na faɗa daidai, domin sai na binciki sunan naka, Ado kuma mai gyaran takalmi. Ka gani, ma'aikacin gwamnati ne. Ka sani ba ni da laifi a wannan al'amarin. Ban ci nan ba, yaya nan za ta ci ne. Ka duba ka gani ba, kai kanka ban so na saka a cikin wannan ƙobar ba, amma bai na iya ba yin kaina ba ne, dole sai na nemi hanyar da zan samu mafita. Don haka ina neman haɗin kanka da goyon bayanka da ka taimake ni. Don Allah, matata ɗaya, yara na biyu, ka tausaya min, ka duba irin uƙubar da aka jefa ni wanda jami'an tsaro ta ko'ina suke nema na.
Idan ka taimaka mu, kamar ka taimaki addinin Musulunci ne gaba ɗaya da neman fita daga cikin wannan masifar.
A irin mutuncin da muke yi da Zainab.
Mazaji, maza ya kai ya baya gari gaisa mana. Wani baka san da ba, ai ba gaisa ko?
Ya ne?
Ya aka yi ne, baba?
Baba, ka ba mu harkar nan. Dan ba mu harkar nan.
Kai, wallahi ba zan baka taba ba. Shekaran jiya ba da kuɗi na ka tafi. Su
Na ji ba daɗi.
Allah ji wannan garan ya zo su.
Wai waye wannan ne?
Waye wai?
Suzy ya ganki da wani gara ne, ya aka yi?
Kai, hattara mana, kai hattara fa.
Gyara Kai ɗan hannu ne fa.
Ba ki gaya mishi waye ni bane
Gane shi bane?
Oke su ba matsala. Baba, ka ban harkan nan mana. A kake irin wannan ne da Allah.
Kai.
Allah.
Wallahi tallahi za ka daina zama a wajen nan. Allah za ka daina zuwa wajen nan.
Ya kai kana da damu.
Kuɗi na na shekaran jiya ma baka bani ba. Wallahi ba zan baka taba ba sai ka bani kuɗi na.
To ba ga Suzy ta zo ba, ka san akwai kaya ai abara Allah ni abara Allah. Amma har kaka ya kana to wani wannan Allah.
Kai, ya ne Indomi dan Allah. Wannan hayaniyar damuna yake a ƙwaƙwalwa ne, ya ne yawan haka?
Kuma kai kana
Mazaci.
Zo. Mata zo.
Ya
Normal wallahi. Brother, aka yi. Ai, ta yi daban. Baby, zo ki zauna.
Ya aka yi?
Wuri ki zauna.
Suzy, yau ba za a ci kasuwar tawa ba ne.
Kare mai ɗan hannu ne.
Ai ni Suzy ma kin ban mamaki wallahi.
Abubuwan da kan nan naki yake ɗauka, wallahi ni da nake masta ma na ɗauka, wallahi sai na lakure wallahi.
Ai ba za ka gane ba Indomi. Yau wannan kan nawa ya ci kuɗi da yawa, jina nake sama sama. Su dai ka babba su dai, amma ne ka.
Muhammad, ya aka yi ne? Ba labari ne?
Ina, ai ba zan iya shan komai ba, so kake idan kasusuwa suka zo ku yi ta kare ku bani a nan.
Ai su zuwa waye wancan?
Waye wai? Au. Ai ba kuwa bane, amma ke kawai yake kawai kai ba ka ga yanayin shi bane.
To yau fa akwai wani casu fa Suzi fa da zamu je.
A ina kenan?
Wani gaye ne ana ce mai Rarara, yau zai wasa.
Wo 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 wo, ka ce yau kenan akwai cashewa kenan. Ai daidai kenan ai. Ai dama labarin shi nake ji, ni ban taba ganin shi ido da ido ba. Kawai na ji daɗin wannan harka. Daidai daidai kenan yayi.
Normal Indomie, wai ba wani waye ne ala buɗa ne yau.
Kawai dai yau kasuwar ce ne na ga duk kun yi a na gaba ka kunna tabar ba ne.
Ba leta ne, leta nake buƙata, dan taimaka min da ita. Ba leta. Yes.
Leta.
Sweetie, za ka gani?
Da wa zan ai dole kafa ta kafa ki kuma saura an ga kin bori.
Dolin kana wani dolin kawai.
Ba sallama ne?
Dan juma ba.
Ai wannan mutumin ni ban wani yadda da shi ba fa.
Kai dalla gafara.
Wani ya wani je ya sa wata irin hula yake ce wani wannan kai
Kai dalla gafara ta. Ba kai dai in ma faɗowar aka yi raf ɗaya ne a jikinka, ni da ga salatif guda a gabana. Wurin uba.